لنا من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu bibiyanmu da ganinmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da shirinmu ko sabon shirinmu na addini da rayuwa, yau za mu tashi darasi na 13, wanda kuma za mu tattauna akan neman abinci ko tattalin arziki ko sana'a ko aikin yi ko kasuwanci a Musulunci. Addinin Musulunci addini ne na ka tashi ka nema, addini ne na ka yi sana'a, addini ne na ka zama kana da aikin yi, addini ne da bai yarda da zaman kashe wando ba, addini ne da bai yarda da zaman ɗumama kujera ko ɗumama benci ba, addini ne da bai yarda da zaman inuwa biyu in ta gabas ta ƙare a koma ta yamma ba, addini ne da bai yarda da zaman gutsuri tsoma da zaman gulma da kini bibi da iya yi da yi da mutane da cin naman mutane da zaman annamimanci da gulma. Addini ne da bai yarda da bara ba, addini ne da bai yarda da maula ba, bai yarda da ƙasƙanci ba, bai yarda da roƙo ba. Mutum ya a bashi ba, ya tashi ya nema. In har za a baka, to a baka bisa ƙa'ida, amma ba a baka an gaji da kai ba. Addini ne da ya zaburar da mutane su tashi su zuci aikin yi. Babu ƙasƙantacce sai mara sana'a. Ba wata sana'a da mutum yake yin ta in dai Musulunci ya halatta ta da za a ce masa ƙasƙantacce. Mutum yana wanzami ne shi, ko baduku ne shi, ko maƙeri ne, ko mai faskaren itace, ko mai siyo itacen ya siyar. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku ya ɗauki igiya, ya ɗauki gatari, ya tafi dawa, ya je ya saro itace, ya ɗoro a gadon bayansa, ya kawo ya kasa a bakin hanya, ya siyar. Ya fi daraja, ya fi ƙima, ya fi martaba, ya fi mutunci a Musulunci fiye da wanda zai zauna yana miƙa hannu a bashi ko a hana shi. Kenan da mu dinga kuka da mu cewa mu ne ci ma zaune ba, ba za a dinga kuka da mu cewa mu ne sa zuciya ba, kuka da mu ba, ba za a dinga kuka da mu cewa mu ne masu maula ba, ba za a dinga kuka da mu cewa 'yanci ma zaune marasa amfani. Abokan zamanmu suna zungurinmu, suna mana gatse, suna mana ba'a, suna mana shagube, suna mana baƙar magana, suna mana jirwaye mai kama da wanka, saboda mun ƙi mu tashi mai zuciya mu nema. Alhamdulillahi, a cikinmu wanda ya fi kowa arziki a Afirka yake. Alhamdulillah, a cikinmu muna da masu arziki da yawa, ko muna da masu talauci da yawa. So da haka ba za mu ce dukkanmu ba ma sana'a, ko dukkanmu ba mu da aikin yi, ko dukkaninmu ba ma nema ba. Muna nema jajircewa, wataran hanyar neman da tsarin neman da kuma abun mai ƙari, wataran a nan ne matsala. To don haka muke so mu tattauna a hanyoyin da Musulunci ya a tara kuɗi, a nemi kuɗi, a yi kuɗi ta hanya mai kyau.
A nemi kuɗi, wani yana cewa kuɗi a kashe ku ta hanya kuɗi ta hanya mai kyau, to a neme su ta hanya mai kyau. Musulunci ya yarda a nemi kuɗi ta hanya mai kyau, a kashe su ta hanya mai kyau. Ni'mal malu salih lirrajul salih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da kuɗi masu nagarta da suka faɗa hannun mutum mai nagarta. Kuma yana gaya mana a wani hadisi cewa wato wani mutum ne ya zo ta gaban sahabbai, ai wannan ina ma a ce jihadi za shi, yadda yake murɗaɗɗe ɗin nan, shirgegen gabjejen rusheshen ƙato haka. A ce sai manzo Allah sallallahu alaihi yana da ‘ya'ya wanda ya fito nema don ya ba su, idan yana da mace wanda ya fito nema don ya ciyar da ita, idan yana da iyaye waɗanda su ya fito ya nema wa abin da za su ci, to fa huwa fi sabilillahi, shi ma daidai yake da wanda ya tafi jihadin ya je ya yaɗa addinin musulunci ko da ƙarfinsa ko da bakinsa ko da dukiyarsa. Daidai yake da wannan shirgegen ƙaton da sabai suke ga ina ma fili za shi na daga, ya ta naushin mutane, ya ta bal da mutane, ya ta kutufar mutane suna faɗuwa. Aka ce musu to wannan shi ma idan ya fito ne ya nemi abinci, ya yi sana'a, ya kare mutuncinsa, to musulunci yana marhaban da shi kuma ya ba shi daraja ta daidai da wanda ya tafi jihadi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sana'a daraja ce, domin annabawan Allah da ya aiko su ma suna sana'a. Quraysh suka ce mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan manzo gashi annabin Allah amma kuma ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, wanda ko yamshi fil aswaq zai je isiya, zai je isiya isiyar. Wato suna ga ai inda tunda kai annabi ne kawai Allah saukan maka da taska kawai ka dinga gutsura kana ci. Sai Allah ya ce ma arsala min qablika min rasulin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dukum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Saboda haka Allah ta'ala gaya mana cewa ba a ma taɓa aiko wani manzo ba, duk annabawan Allah ga baki ɗayansu, wanda a ruwayan Tirmidhi ya ce 124,000 ne, wanda Sheikh Albani a cikin Mishkat ya ce hadisi ne sahihi. 124,000 dukkaninsu suna da sana'a da aikin yi. Allah bai taɓa aiko annabin da bai da sana'a ba. Ko a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana ai sana'ar Annabi Dawud, cewa Annabi Dawud yana yin sana'a ta ƙira, a ni'mal sabighatin wa qaddir fisar wa amalu saliha, yana yin sana'a. Annabi Yahaya yana sana'a. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi ma sai yayi sana'a kiwo. Annabi Musa sana'a kiwo yayi ma aka bashi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya haɗa su da Nana Khadija ijara ce ko sharika ce ta kasuwanci, mudaraba ce ta bashi kuɗi ya je kasuwanci aka ci riba, ya ɗauka sansa da suka yarjejeniya ta ɗauka santa. Ganin amanarsa a harkar kuɗi ne ma ya jawo zuwa ga ya aure ta ta zama matarsa. Kun ga ashe kasuwanci muhimmin al'amari ne. Kuma za mu ga manya-manyan sahabbai 'yan kasuwa ne. Sayyidina Abubakar hamshakin ɗan kasuwa ne, yana sana'ar canjin kuɗi, yana sana'ar sai da fatu, yana sana'o'i da yawa kamar yadda na faɗa a cikin tarihinsa. Sayyidina Usman babban ɗan kasuwa ne mai siyo kaya ya siyar. Sayyidina Abdurrahman bin Auf babban hamshakin buloniyan ɗan kasuwa ne mai kuɗin gaske. Az-Zubair bin al-Awwam da ya rasu da gatari aka dinga saran gwal na kuɗin da ya tara, kuma duk na halal. Ba duk masu bin sa bashi ma da suka zo aka bincika ma aka ga duk wanda yake bin sa bashi, in amanarsa ce ta sa mutum in zai tafiya tunda da ba banki sai ya kawo masa ajiya, to sai ce ba ajiya ba sai dai ya zama bashi, domin bashi ana iya sarrafa shi, amma a shi ya ce bashi to sai ya karɓa. To shine ƴaƴansa sai da suka shekara 4 suna cigiyar idan akwai wani mai bin sa bashi a duniya ya faɗa kowa ya biya shi. Sai da suka gama biyan bashi aka zo aka raba maƙudan kuɗi wanda in banda ya tabbata a nassi da hankali ba zai ɗauka ba. Mata ma alf alf wa mi'ata alf.
Wace sai aka bata 1,200,000 aka ba kowace miliyan na dinare fa, miliyan wanda yanzu in kace zaka buga shi zuwa kuɗi irin namu, wato wannan shine kaso 1/8, shi ma kuma an kasa shi kashi huɗu. Shi 1/8 ne aka kasa shi 1/4, amma kowace ta samu alf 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 wa mi'ata alf. Kowace abu miliyan yanzu ya kai miliyan 100 ma da biyar na gani, shine daidai da diyar rai dinare 1000. To kowace ta samu alf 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 shine miliyan alf. Take da miliyan 100 da miliyan 5, dan shine dinare 1000 aka kiyasta shi daidai da diyar ran mutum. To kowace ta samu wannan dubu sau dubu da kuma 100,000 sau huɗu, kuma shine 1/8 na dukiyar bayan an gama biyan bashin kowa. Az-Zubair bin al-Awwam kuɗin da ya bari kenan. Duk kuma futuhat ne a ba su ganima. Za ku ji duk hanyoyin da suke samun kuɗin, da kasuwanci, da ko mutum yana da gona ya ba wani yana noma ana raba, da sauran abubuwa dai ga su nan na jihadi da suka yi. Wa alamu annama ganimtum min shay'in, ganimomin da aka yi ta ba su da futuhat, sun samu ƙasashe, sun samu garuruwa, sun samu gonaki ne ana su kuma na baitul mali da ake ba su a na matsayin waɗanda suka yada addinin musulunci da lokacinsu da ransu da rayuwarsu. Sayyidina Umar ya yanka musu albashi yadda ta in kai ritaya a dinga baka fansho da garatuti. Tun lokacin Umar, wanda duk ya je Badar ko ya je Uhud ko ya je manyan yaƙuƙuwan nan guda 9 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ko sauran guda 20 in an haɗa su da 6 ko da 7, to duk waɗannan suna da cikakken albashi na yau da gobe. Saboda haka ashe kenan sana'a da aikin yi aƙida ce ta musulunci. Mu nema, mu tashi, kan mu rena sana'a. Wata rana ga matasa a zaune, sai wani almajiri ya zo ya wuce da irin kurar ruwa ɗin nan, amma yana tafiya yana tsintar leda, yana tsintar kwalaye da kwalabe. Ya ce kun ga wannan, wallahi taran sai ya biya wani haji a cikin ku, sai ya sai ma wani abinci. Kuna masa dariya yana shiga kwata yana ɗauko ledodi, ku kuna zaune kuna shan inuwa ku 'yan birni. Wannan in Allah ya karɓi wannan sana'a tasa sai ya kuɗi, yana siyan leda. Akwai wanda ya gaya min ya ce da tsakanin Saudiya da nan kawai a sana'ar da yake yi a bola yake tattara bola, yana ware leda sai ya yi ta buhu-buhu, ya ware abin da ya shafi kwalaye ya yi su buhu-buhu, ya ware ƙarafuna, ya ware kwalabe. Akwai cewa ba a da sana'a. Ya ce ya ba mutum 1000 aiki yanzu, sun 1000 aikin yi. Duk wanda ya ga ƙusa ko ya ga ƙwanƙwalati ko ya ga wani abu na ƙarfe ko guntun rodi a kan hanya yana tafiya gan shi, ya ɗauka kawai sa a leda a tattaro masa. Ice sai da aka yi masa, mutane suka dinga kawo guntattakin ƙarafuna, tsofaffin farantai, murfin kwano, ƙwanƙwalati, ƙusa, guntun rodi, igiyar ɗaure abin nan da aka tattara, sai gashi ya ce sai da ya tirela 5, tirela 5, kuma tuni an fita da su waje, za a je a sake ƙero su a yau abubuwa na ƙarfe da su. Robobi. Shi wannan yake ce mun har inji ya siyo na matse leda ɗin, wanda zai matse leda. Akwai matasan da na ba su shawara, nace ku shiga sana'ar wanki da guga irin ta zamani, ba irin ta da iya ƙarfin ƙato iya wankinsa ba. Inji za ku siyo, je ku nemi rance a baku sai inji, ku zo ku buɗe laundry kaza kaza, ku rubuta ɗan turanci haka, wani system wane ne, wani multipurpose, wani waye, ku ɗan yi wani turanci star, wani gigabyte ko terabyte company for kaza, ku zo ku fasu. Za a tattaro muku na yara, ku ware, ku ware farare, ku ware kaza, ku je ku ɗan yi course akan yadda ake wanki da kowace irin tufa, in shadda ce, in yadi ne, in kala ne, kowanne wani irin omo ko wani irin sinadari chemical za a sa masa a wanke shi tas. Nan da nan za ku ga wallahi kun yi kuɗi. Na ko ba su shawara na ce ku dinga yin shayi, ku buɗe gurin shayi amma irin na zamani ba irin na da ba. Ku samu ɗan tile ku sa, ku gyara gurin, ku ɗan yi 'yan kujeru haka, ɗan sa wani 'yan rediyo haka ana jin FM, ku ga samari nan za a dinga layi domin kuna sai da shayi abin nan da sauransu. Na ce ka yanzu ko wajen na zamani Yadda mutanen yanzu aka ce mu daina cin jan nama, mu daina cin gishiri, mu koma ƙauye muna cin zogale. To ina wurin cin zogalen? Wani yanzu ya buɗe wani guri ya gyara shi, a dinga yin wato zogale, a yin wani da Larabci haka da Turanci a sa. Ka gani, ka ga yadda 'yan birni za su dinga, su dama 'yan birni suna son burgewa da wani guri da aka yi shi ba irin wanda za a kawo shi yana tsami ba. A'a, ku gyara ya zama mutum ba bai ga inda ake zogalen ba, sai dai a zo a sa masa tumatiri a zagaye shi, tumatir ma a yi masa siffa hat, a yi masa kibiya a tsakiya. Za ku ga yanzu masu kayan matan nan ana layin cin zogale. Sannan na ba wasu shawara na ce ku kuma abin da ya kamata ku yi, wurin aski za ku buɗe. Yanzu wajen aski ya zama ba askin kaɗai ake ba, a yi aski, a yanke farce, a goge kaushi, a yi wane ne. Akwai sinadarai da mutum ya tsoma kafarsa a ciki ta minti 5, yanzu na za ka goge masa kaushi. Akwai gura a sana'o'i iri-iri ƙanana waɗanda muka rene su za su zama masu amfani. Amma sai mutum ya ta jira wai sai gwamnati ta ba shi aiki. Mutum nawa gwamnati za ta iya ba aiki? Mutum ya yi digiri, yanzu akwai wanda aka nuna ya BBC ne ma suka nuna shi a Abuja da shara ya yi kuɗi. Ba ruwansa, ya yi digirinsa, amma kuma an nuna wani shi ma yana digiri kuma yana sai da aya. Ce tunda bai samu aiki ba, yana tura ayarsa, kowa ya gan shi tsaf-tsaf, har da necktie, ya sa da necktie, ya sa coat ɗinsa, amma kuma yana tura abin ɗin aya. Mutane har sha'awa suke su gan shi su sai ayar. Kaga wannan ya cire girman kai. Mutane gani suke ƙananan sana'o'i kamar ƙasƙanci ne, to baka samu babban ba. Wannan ƙaramin Allah ya mata albarka. Akwai wani shoe shiner da aka yi hira da shi, ya ce ya yi digirinsa na farko da sana'a shoe shiner ɗin nan, ya yi masters, yanzu yana PhD da sana'a. Akwai malamin da na shina a jami'a wasu shekaru yana sai da maganin, malami ne, kuma ya ce abin da ya sa bai daina wannan sana'a ba har ya zama dokta, ya ce don sana'a ta taimake shi akan karatu. Ya gama ɗalibai ce to jama'a ɗalibai, an gama karatu akwai maganin basir da maganin ɗan Kano ma. To sana'a ce ka arena ta. So ya kamata a ce kan mu rena sana'a, kan mu rena aikin yi, mu tashi mu yi sana'a. Mai sana'a yana da daraja. Duk mutumin da ba shi da hanyar da zai iya ci da kansa, ya sha da kansa, ya kansa tufafi, to ba shi da magana, ba shi da ta cewa. Ko a gida ne ka kasa ci da matarka, kai dai ba za ka ba da doka ba. Ka kasa ci da matarka, ka ce ta yi mai to ko ta bar me. Yanzu wani da muka ga 'ya'yansa suna talla, aka je aka ce ya kamata ka naka talla saboda tsoron da ake jiye musu, mata ne ga su sun yi balaga kuma suna ɗaukan kayan talla suna yawo da ake ba. Muka ba shawara muka ce mu muna yara duk gidajen unguwa kala sana'a, matan da akwai sana'a. Na yanzu ne da yake an yi karatu sai ake ta jiran aikin gwamnati kuma ake raina sana'ar. Akwai gidan da ake yin wake da shinkafa, akwai gidan da ake yin alewa irin kwakumeti, wanda suka san irin alewan kwakumeti wacce ake yi da kwakwa. Akwai inda ake yin kantu, sana'ar gidan sun shahara, kantu suke yi kuma da shi suka shahara. Akwai inda suke yin wato funkaso, da funkaso sana'ar gidan ta shahara. Akwai inda suke yin gurasa, akwai inda ake yin man gyaɗa, akwai inda ake sai da manja, mata hajiya mai manja ake kiranta, sana'ar ta kenan sai da manja. Akwai inda ake sana'ar wato a cikin gidan ana yin sana'a na waina, da sassafe za ka je ka sai waina. Kai akwai gidan da har ɗumame ma ake siyarwa, in baka samu na dare ba ma za a aje shi da safe a ɗumama a siyar. Akwai inda ake yin kunun tsamiya, akwai inda ake yin kunun zaƙi, akwai inda ake yin soɓo da kuma lemon tsami, a sa masa sukari, a sa masa kayan ƙanshi, a sa masa kaza. Duk ya fi irin waɗannan abubuwan na gwangwani da muke tasha masu sinadari a ciki. Za ka ga an yi maka so. Cikin garin nan namu akwai gurin da kusan unguwannin ma da sunan sana'a suka shahara. Yanzu muna da 'yan alewa, muna da mabuga, muna da majema, da marina, bukawa. Sana'o'i wata unguwar da sana'a majema, in ka je ka tarar jima ake yi, masaƙa sai ka je ka tarar saƙa ake yi. Ka gani mabuga sai ka je ka tarar irin bugu, ana bugun irin kaya haka, a goge su, a buge su, kaga suna abin nan. Akwai masu aikin sirfani da mata, akwai masu ɗinkin hula, akwai masu aikin sarfani irin rigar nan shakwara da akwai masu yin hula iri-iri. Gashi nan sana'o'i da duk Ba a da ilimi mai yawa amma kuma ana da sana'a. Ka je Ƙofar Wambai ka ga mace ta ƙera maka takalmi. BBC sun yi hira da wata yarinya matashiya da take yin takalmi. A kowace aka tana yin aikin faci. A kowace aka nuna ma tana tuƙa mota. A dai zauna ba a sana'a shine shaiɗan zai shigo, shine za a samu matsala. Da haka matasanmu, ku daina jiran sai gwamnati ta ba ku aikin yi. Gwamnati tana da limit adadin mutanen da za ta iya ɗauka. Masu karatu ko ba su da iyaka, masu digiri ba su da iyaka. Kullum sai ka ga da an ce yanzu akwai lokacin da ake son za a ɗauki ma'aikata, mutum nawa ne suka mutu a gurin? Sun fa yi karatun, sun je neman su shiga layi, turereniya ta sa mutane suka mutu saboda ba aikin yi. Mutum ya yi karatu kuma yana ta yawo da takarda. In ka nuna masa sana'a da zai yi. Na taɓa ba da misali da wani da yake da 'ya'ya guda biyu mata. Ɗaya tana da ƙoƙari, za ka kawai sai biya mata ta makaranta. Ɗaya da bata da ƙoƙari kawai sai zama baban bai damu da ita ba, baba bata damu da ita ba, wai saboda bata da ƙoƙari. Wannan yarinya da bata da ƙoƙari kuma, inda dama ƙoƙari daban, fasaha da hazaƙa da hikima da basira daban. Mafi yawan wanda suka yi ƙirƙire-ƙirƙire a duniya ai ba a jami'o'i suka yi ba. Ka duba duk tarihin wani abu da aka ƙirƙira, ga mafi yawa su korarrun jami'a. Yanzu manyan masu arzikin nan na duniya, masu Amazon, masu Microsoft, masu kaza, waɗanda ake cewa sun fi kowa kuɗi a duniya, ka duba tarihin su ga me suka karanta. Akwai wanda ma ya ce ni da abokina muna jami'a, shi yana zuwa na ɗaya, ni ina zuwa na ƙarshe, haka muka gama jami'a. Da haka ana gama shi sai ya samu aiki, ni kuma kawai da na rasa aiki na shiga siyasa. Na shiga siyasa ne ta ƙoƙari har na zama prime minister, sai gashi ya kawo min takardun sa ɗauke shi aiki. Ni kaga ashe ga rabona can, ashe ni zan ba wancan mai ƙoƙarin ma aikin yi da sana'a. To waccan yarinya sai ta zo ta fara sana'anta irin kayayyakin mata haka, irin su rigunan mata da kayayyakin sawa na mata. Ƙarshe Allah ya mata arziki da wannan sana'a da ta fara ta hannu, har ta kai ta sai keken ɗinki, har ta sai ɗinkuna, har ta samu kuɗi ta buɗe kamfani, ta ɗauki ma'aikata. Sai ya zama wacce ‘'yar uwar tata ma da ta gama karatun ba ta samu aikin yi ba, wannan ‘yar uwar tata ita ta bata aiki. Ko kana labarin Mr. Zero, wanda saboda baya cin komai aka sa Mr. Zero? Ƙarshe ma da ya ban makarantar ya zo ya buɗe sana'a, sai gashi da yawa abokansa da suka yi karatu in sun gama karatu gurinsa suke zuwa ya ba su sana'a da aikin yi. So da haka masu arzikin duniya ma yanzu gabaki ɗayansu waye? Duk 'yan kasuwa ne. Domin duk wanda ba ɗan kasuwa ba aka gan shi da arziki da yawa, sai an tuhume shi ina ya samu. In kana aikin gwamnati dama an san nawa zaka samu, an san nawa zaka kashe. In za a baka appointment sai an turo wata hukuma ta zo ta lissafa har kujerar ɗakin ka, sai an lissafa, sai an lissafa talabishin ɗinka. In ka gama aiki sai an zo a sake maka ƙwaƙwafi, me ka ƙara gidanka, a ka canza kujeru sun wuce kuɗin da kake samu, ka ƙara fili ko ka ƙara gida, sai an maka tonan sililiya ma za a iya kai ka kotu in baka yi bayanin abin da ka mallaka ba. Amma ɗan kasuwa ba za ka ji wannan ba, saboda an san a rana ɗaya ɗan kasuwa zai iya mallakar kuɗi mai yawa in ya siya ya siyar. To da haka mu tashi mu yi sana'a, mu yi zuciya. Kawai musulunci yana so ka gina sana'arka akan aƙidarka, cewa kana neman sana'a ne ko kana aikin yi ne domin ka samu abin da za ka ci ka sha na hanyar halal, ka kuma taimakawa wasu ma. Ya zama kana da manufa, ba wai kawai don ka tara kuɗi a ce kai ne na ɗaya, amma baka zakka, baka sadaka, baka ayyukan jin kai, ba mai jin daɗin kuɗinka. Ba irin waɗannan kuɗin ba. Ba wai don kai alfahari cewa kai ne na ɗaya ba, a'a, kai alfahari cewa mutum nawa ne suka yi farin ciki ta hanyarka, mutum nawa suka yi arziki ta hanyarka. Ka tashi kana cewa wane da wane da wane duk yarana ne da yanzu gashi kowa ya kai inda ya kai. Ba wai ka zama kana arziki kana dankwafe wasu kasa taso ba, ko kuma ka zama kawai tara kuɗin kake yi kawai suna ta hauhawa, sun hana ka bacci, sun hana ka cin abinci mai kyau, sun hana ka hutu, sun hana ka abin nan, kuma kana ta tara su, kuma haƙƙin Allah ma ka kasa fitarwa. To ba irin wannan kuɗi muke so ba. Kuɗi muke so waɗanda za su sa mutum ya zamo abin ƙauna a wajen Allah saboda ya neme su ta hanya mai kyau, abin ƙauna a wajen mutane saboda yana kyautata musu. Akwai hanyoyi da yawa na kuɗi. Kuɗi hanyoyi ne. Akwai abin da ya shafi ɗaiɗaiku, akwai abin da ya shafi duk gari. Daga cikin abubuwa da ya shafi ɗaiɗaiku waɗanda ake son an samu kuɗi a ko ake samun kuɗi ta hanyar su, Akwai kamar yadda Allah ya faɗa, kulu min tayyibati ma razaqnakum, suka ce kasaban wa mat'aman, wato min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da na azurta ku. Suka ce hanyar neman ta zama mai kyau, kuma abin da za a ci a baki ya zama mai kyau. Dan ka ci abinci mai daɗi a bakinka kuma hanyar da ka same shi ba halal ba ne, akwai matsala. To akwai al-awqaful khairiyya, wato yin waƙafi. Yin waƙafi da taimaka jama'a hanyoyi ne na taimaka al'umma. Wani ya waƙafin makaranta ya ce a zo a dinga karatu, ko ya waƙafin wajen koyon sana'a, ko rehabilitation, ya ba da kuɗi a gina gurin da za a dinga wayar da kan matasa akan illar shaye-shaye da illar kashe-kashe da illar shiga ƙungiyoyin ta'addanci da illar rashin aikin yi da zaman banza da kidnapping da kashe mutane, a dinga koya matasa illar waɗannan munanan laifuffuka. Mutum ya kashe kuɗi ya wannan, ko kuma mutum ya cibiyar koyar da sana'o'i ko ta karatu, a dinga ɗaukar nauyin 'ya'yan talakawa da suka yi ƙoƙari suka zo na ɗaya na biyu ba su da damar da za su iya ci gaba da karatu, a tallafa musu ta wannan cibiya su je su ci gaba da karatu. Al-auqaf yana cikin hanyoyin da ya raya mutane. Waƙafi da ake cewa, sai mutum ya yi waƙafi yana da arziki, maimakon ya ba mutane kuɗin su kashe, sai ware miliyan 100 sai gina wani abu cewa a dinga cin moriyar abin. Abin yana nan amma moriyar a dinga wani da can har ma akwai waƙafin hafizan Ƙur'ani. Mutum ya ce duk wanda yake son ya hadda Ƙur'ani to ya zo ya dinga karɓar 10,000 duk wata ko 20,000 duk wata, har ya haddace Ƙur'ani, ya zo a yi masa interview ya haddace, wannan cibiyar za ta ɗauki nauyinsa. Akwai wanda za su ce sun ɗauki nauyin karatun hadisi, duk wanda zai karanta Bukhari daga farko har ƙarshe ya iya a gaban malami, a dinga bashi albashi da kuɗin da zai ci. Wani ya ce akan mazhaba malikiya, duk wanda zai karanta fa malikiya zai rubutu akan littafin malikiya, a ɗauki nauyin bugawa. Wani ya ce shafi'iya, wani ya ce hambaliya, wani ya ce Hanafiya, wani ya ce akan kutubul aqida, duk wanda zai karantar da mutane littattafan aqida. Wani ya ce ya ɗauki nauyin masu fita wa'azi ƙauyuka, a dinga ba su albashi suna zuwa suna faɗakar da mutane a ƙauye, suna ilmantar da su a tauhidi da sallah da azumi da zakka da hajji da hukunce-hukuncen aure da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da shayarwa da mu'amalar ƙauyuka. Wani ce ya ɗauki nauyi a je a kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci. Wani ce ya ɗauki nauyi a je wa mutane rijiyoyi, a wa mutane kaza. Wani ya ce a ba mutane ilimi, wani ya ce a ba mutane ɗauki nauyin marayu, wani ya ce a ɗauki nauyin zaurawa, wani ya ce a ɗauki nauyin in an yi ambaliyar ruwa, wani ya ce a yi ɗakin karatu, wani ya ce a ba mutane dama scholarship su je su ƙaro karatu. Duk waɗannan auqaful khairiyya, kai akwai wanda har waƙafi akan zuma. To ya fahimci akwai yankin da ba sa shan zuma ko ba sa cin nama, to a dinga kiwo ana ba mutane suna ci. Akwai alhima, irin filaye da gwamnati take warewa domin mutane a ba su su yi kamfaninnika, a ba su su yi makarantu, a su yi asibitoci. Domin wannan idan gwamnati ta baka fili kai makaranta, ko ta baka fili kai kamfani, ko ta baka fili kai asibiti, ko kai masana'anta, to ai ba kai za ka ci moriya abin ba. Za ka ɗauki masu shara, za ka ɗauki masu wanki, za ka ɗauki masu gadi, za ka ɗauki malamai, za ka ɗauki tun daga aikin ma za ka fara raya mutane. Wani ya sai da katako, wani ya sai da bulo, wani ya sai da siminti, wani ya sai da rodi, wani ya sai da yashi, wani ka sai dutse a hannunsa. Kana aikin ma raya mutane kake. In ka gama aikin kuma ka zo ka ɗauki mutane, sai ka ga mutum wajen ya rage gwamnati nauyi, ya ba da aikin yi. To wannan irin filaye da gwamnati ke warewa yana cin hanyoyi da yake raya a tattalin arzikin al'umma. Sannan akwai alhajatul asasiya, buƙatun mutane na yau da gobe. Gwamnati ita za ta samar da abubuwa guda huɗu masu mahimmanci. Na farko shine ruwan sha, na biyu wutar lantarki, wannan suna raya mutane. Sannan na uku hanyoyi. Duk mutumin da ya hanyoyi, ya samar da wutar lantarki, ya samar da ruwan sha, waɗannan abubuwan guda uku, kuma aka samar da tsaro shine na huɗu, to tattalin arziki ko ina zai burin ƙasa. Ko sai yanzu tattalin arzikin duniya ma akan wutar lantarki yake. Ba wutar da za a baka ta awa 2 ta awa 3 ta ɗauke ba, a wutar da za ka nemi kuɗi da ita. Komai tsadar wuta in kana samun kuɗi ta za ka biya, wacce za ka yi walda da ita, wacce za ka yi guga da ita, wacce mace za ta zuba a firji har abu ya daskare wutar ba ta ɗauke ba. To dan an ce ta biya kuɗin wuta, don me ba za ta biya ba? Saboda tana samun kuɗi da wutar. To wannan wutar lantarkin a ce ta samu, Allah ya taimaka a samu wutar lantarki isasshiya a Najeriya da sauran ƙasashenmu na Afirka, don talauci da yawa zai kawo, saboda duk komai yanzu saboda yawan mutane ba zai iya a dinga yin sa manual ba.
Sai da wutar lantarki, da ita ake samun haske, security yana ciki, kayayyakin tsaro, CC camera duk da ake sa ko ina sai da wutar lantarki, AC, maganin fitilu da za a sa a bakin titi don tsaro, fitilu da za a sa da maganin sauro da fanka, duk ai bacci mai daɗi, duk sai da wutar lantarki, tunda duniya haka ta kawo. To waɗannan abubuwa suna cikin wato alhajatul asasiya wanda ya kamata a ce. Akwai ma'adin, wato abubuwa na ƙasa da ake tonowa, gwal ne, kwal ne, fetur ne, menene, duk waɗannan a sarrafa su yadda kowa zai amfana, kowa ya samu aikin yi ya kuma amfana da shi. Akwai abin da ake kira kuma zakka. Zakka, musulunci yana da tsari na karɓar zakka. Inda za a ce wallahi ana fitar da zakka kuma ana sarrafa zakka yadda ya kamata, kowa arzikin da Allah ya masa yana fitar da haƙƙin Allah 1/40 ɗin nan daidai, kuma ana ɗora su a kan sikelin nan guda takwas da Allah iya da a sarrafa zakka, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. To wannan 1/40 na masu arziki, kowa ya fitar da 1/40 ɗinsa, a tattara shi, a zo a yi tsari, a koya mutane sana'a, a ba su jari ƙarƙashin wannan. Ai da an kau da talauci da yawa, an kau da fatara, an kau da yunwa. Waɗannan fa abubuwan wani kashe-kashe da kuke gani duk talauci ne da jahilci haifar da shi, rashin ilimi da rashin abin yi. Saboda wanda bayi da abin yi lalacewa yake, taɓarɓare, ya kama wani hanya. Akwai jizya, hanyar cikin karɓar jizya wanda yanzu ake kira revenue. Yanzu revenue, da can jizya ana ɗora wanda ba musulmi ba ne, amma yanzu har musulmin ma gwamnati tana samun kuɗi ta hanyar wannan VAT, ko me ka taɓa VAT, VAT, VAT da an babbate ka. To akwai haraj, wanda shi ma haraji mafi ƙasa ce ake ba mutane su noma abin da suka fitar, a ce su ba da wani kaso. Akwai humus na rikaz, mutum ya tono arziki ko ya samu wata tukunya an binne ta da kuɗi, in ya samu zai ba 1/5. Akwai gana'im da ake samun ganima, ita ma akwai hanyoyin raba ta. Akwai irin dukiyoyin da ba a san wanda ya mallake su ba, a zuba su a baitul mali a wa mutane aiki da su. Akwai al'ushurul ma'khuza min malil harbiyyin, wanda suka zo kasuwanci ƙasashen mu ba musulmi ba, za a ba su dama su yi kasuwanci, su shigo da kaya, su fita da kaya. Kuma kullum za ka ga mutanenmu in za su tafi China ko za su tafi India ko za su tafi Saudiya ko Dubai ko Turkiya ko duk ƙasashen da ake kasuwanci da su, sai mutum ya ɗauki kuɗi wai ya tafi can. Kamata yi a dinga yin ban gishiri in baka manda. Wannan hanya ce ta arziki. Ka je China ka tambaye su, kai kuna cin kuli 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 kuli? Muna da kuli kuli a Najeriya. So ka zo ka yi buhu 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 na kuli kuli ka kawo mutanen China, yadda suke cin kwaɗo ɗin nan suka samu kuli kuli, wato ba ƙaramin business ba ne. Ka zo ka ɗauki wani abu da ake ci a nan wanda ake buƙata a kai can, a sarrafa shi, a packaging ɗinsa a kai, sai ka fita da kaya ka shigo da kaya. Amma duk ƙasar da take fita da kuɗi ta siyo kaya, to tana da matsala, don kaga nata ba a siye kenan. Kuma zamanin Ƙuraishawa irin kasuwancin da suke kenan, in za su tafi ƙasa sai su ce waccan ƙasar me take buƙata, sai su siya. Kun ga suka siya, in suka je suka siya akwai riba, sai kuma su siyo wanda ake buƙata a wannan ƙasa shigo da shi, akwai riba. Ko irin kamfaninnikan da suke yanzu, misali injina, a ce ba za a ƙara kawo inji Najeriya ba da fulogi. A ɗauki wani abu muhimmi a jikin injin a ce ba za a sayi na ƙasa waje ba, sai dai a irinsa a Najeriya. Kaga mutum ya siyo injin sai ya siyo wancan abu na Najeriya zai haɗu, ko a ce sai a nan za a haɗa shi, kuma a faɗi abubuwa guda, ko a ce an daina batir sai ɗan Najeriya, duk kowa ya shigo da waya amma ban da batir ɗinta, duk waya mai batir a yi batir ɗin a nan. Za a zo a buɗe kamfaninnikan batir ɗin, ya zama ko ka siyo wayar ba za ta yi aiki ba sai da wani abu na Najeriya a ciki. A dinga assemble ɗinsa a nan, kuma a samu wani abu da za a yi, sai ka ga an raya mutanenmu, su ma suna da aikin yi. Sannan akwai al-istismar, wato hanyoyin samun kuɗi da za a tsororoci kuɗi, a reni kuɗi. Mutum gona yake da ita, kiwo zai na kaji, na zabi, na agwagi ko na wasu abubuwa irin baba ɗinnan da aka ce da an yi tunanin da an shuka shi ya isa zai iya tsaya a matsayin fetur, domin an gano akwai wani mai da za a fita a jikinsa wanda za a iya zubawa a mota kuma ta yi amfani. Hatta hasken ranar nan tattalin arziki ne. In kuna da zafin rana, kuna da tattalin arziki, akwai da za a sarrafa shi a samu sola a yi amfani da shi. To akwai abubuwa guda 17 da ake ganin su ne hanyoyin samun kuɗi na ɗaiɗaiku da mutum zai iya samu. Akwai abin da ake kira bai'u, siye da siyarwa, da dangokinsa da dokokinsa. Ba abin da yake kawo arziki Cikin sauƙi irin siye da siyarwa, in dai an bi ƙa'ida ta musulunci. Akwai zira'a, harkar noma. Noman nan abubuwa ne tili dubunnai a ƙarƙashin noma ɗin nan. Akwai said farauta, wani sana'a farauta, ana da manyan koguna da za a reni kifi ko a kamo kifi ko a shiga dawa, abubuwan da doka ta yadda a farauto su a shigo da su, nama ne ko abinci ne ko farautar ruwa ko ta tudu. Akwai al-ihtitab, yin itace. Itacen nan shi ma kala-kala ne, akwai wanda doka ta yadda a cire a sake dasa wani, akwai wanda kuma za a iya cirewa. Akwai sina'a, sana'o'i, dukanci ne. Har na taɓa ba da shawara wata ran da aka ce za a yi film village a Kano. Na ce me kuma a yi mana film village, a yi village na sana'o'inmu na gargajiya. Akwai mai ƙwarya, sana'a ƙwarya take taimata zane ya kyau, bature yana son ganin ƙwaryan nan. Akwai masu tukunya da banki da muke zuba kuɗi a ciki. Akwai masu sana'o'i na alewa, na fifi, na mafici, na fefe, na takalma na gargajiya, abubuwan sawa a jiki da huluna da riguna da ɗinkin nan namu da muke da rini da sauransu. A ce a ware gari a kashe kuɗi a yi wannan, ya zama duk wani bature in ya zo, kamar yadda na taɓa ganin irin wannan a Nijar, a Zandar. Akwai gurin da har zobunan nan muka je muka siyo a gurin. Guri ne aka killace shi, aka gyara shi, sana'o'insu na gargajiya duk suka taso suka taru a nan. Duk wanda ya zo, bature ko ya zo ɗan ƙasar waje, daga cikin gurin da za a kai ka mai ban sha'awa, akwai wannan gurin da za ka je ka tarar da sana'o'i na gargajiya ga su ana yi. Muka ga yadda suke ta yin abubuwansu irin na da, kuma a siga yadda ake yin su da, gwanin ban sha'awa. To sannan akwai kuma ma'adin. Yanzu waɗannan da aka ta cewa ana ta samun masu haƙar gwal, to gwamnati ce za ta haƙo gwal ɗin ko mutane su haƙo? In an zo an kama ka kana haƙan gwal, ya kamata yayi a ce to shikenan, yanzu gwamnati ce za ta haƙi gwal ɗin ko haƙar gwal ɗin aka hana, ko so ake a yi tsari, kai da kake haƙan gwal a cikin gonarka, gwamnati zo ta karɓi gona a kiyaye, a zo a yi tsari a koya maka yadda za ka haƙi gwal ɗin, kuma a faɗi abin da za ka dinga ba gwamnati. Maimakon a bar shi haka, wasu suna zuwa ta ɓarauniyar hanya, suna ta zuwa suna haƙa gwal ɗin, suna zuwa suna siyar da su. Akwai ju'ul, abin da ake sa mutum wanda ya nemo kaza za a bashi kaza. Akwai irs, mutum mahaifinsa ya mutu ya gaji kuɗi. Akwai zakka, a baka zakka in ka cancanta. Akwai hiba, a yi maka kyauta. Akwai mahar, sadaki da za a ba mace, shi ma halal ne. Akwai hiya ilmawat, ka tafi can daji ka raya wani guri matacce, ka gyara shi, ka kawo annafaka, abin da ya kamata a ba mutum na ciyarwa. Akwai musabaka, a sanya musabaka akan ilimi, karatun boko ko karatun addini ko kuma wata sana'a ko wata fasaha, a ce wanda ya waƙa baiti 100 akan yaƙi da ta'addanci, kuma da zama akwai an sa fasaha da hikima a ciki, za a ba shi kaza. Ku ga mawaƙan nan duk da ake ta tuburburi a koma waƙoƙi, ai waƙa akan tarbiyya, akan illa shaye-shaye. Wata ma'aikatar fasaha ta ce duk mai fasaha da zai iya yin waƙa da za ta ɗau hankalin matasa akan illar shaye-shaye ko illar ta'addanci ko illar aiki rashin aiki, ya ɗauki wasu manyan matsaloli guda 5, a kira mawaƙa masu fasaha, a ce kowa ya waƙa akan wannan, idan waƙarsa ta ɗau sikeli za a bashi kaza. Duk mutane matasa su ji waƙoƙi da suke ji kenan. To kaga wannan hanyoyi ne su ba na isar da saƙo da musabaka, ko ta haddar Qur'ani ko ta haddar hadisi ko ta haddar fiqihu ko ta wata fasaha, ko a ce wanda ya ƙirƙiro wani abin da babu, gwamnati za ta taimaka masa ya tafi karatu. Za ga wani yaro yana iya yin jirgi, wani yana iya yin mota, wani yana yin kaza. Sannan akwai wasiya, wani zai rasu ya ce a ɗau kuɗi na a ba wani kaza. Akwai wanda kuma gwamnati za ta baka kuɗi saboda kai wani aiki, ko ta baka fili, ko ta baka gida, ko ta taimaka maka don kai wani abu. Akwai kuma tsintuwa bayan mutum ya yi cigiya har tsawon shekara ba a samu mai shi ba. Duk waɗannan hanyoyi ne na halacci. Sannan akwai munanan hanyoyi da musulunci bai yadda a samu kuɗi ta wannan hanyar ba. A cikin akwai sata, akwai ƙwace, akwai karɓar cin hanci da rashawa, akwai ɓoye kayan abinci sai sun yi tsada a fito da su, akwai riba, akwai caca, akwai fashi da makami, akwai cinikin da duk musulunci bai yadda a yi shi ba, shine buyu ilgarar. Akwai kuma bai'u ma harramallah, ma harramahullah, duk abin da Allah ya haramta to kada a yi cinikinsa. To waɗannan su ne hanyoyi da musulunci iya yadda a samu kuɗi, kuma don haka ya kamata kowa ya tashi ya ga kana da sana'a ko baka da sana'a. An ce idan mutum ba larura ce ta dole ta sa yake roƙo ba, Zai tashi ranar alkiyama duk namansa nan ya ci cinye namansa, ƙwarangwal zai tashi duk ba nama a jikinsa. To duk wanda ka gani alkiyama haka yana roƙon mutane ne don ya tara, ba larura ba ce. So ya kamata a ce mai zuciya mu kama sana'a da aikin yi, gwamnati ta shigo, masu kuɗi su shigo, malamai su shigo, 'yan kasuwa su shigo, kafafen yaɗa labarai su shigo, ai ta ziga sana'a, ai ta ƙarfafa sana'a, ai ta fito da masu sana'o'i ƙanana, ana ƙarfafa musu gwiwa. Yanzu da na ga abin da wata mata ta yi, Allah saka mata da alheri, za ta zo ta samu mutum yana da ƙaramar sana'a, ta ɗauki 20,000 ta bashi, ta ce je ka ƙara jari. Kaga mutum yana kuka, wani jarin sa bai 5,000 ba. Ni ma na san wanda yake yin wannan, zai fita da sassafe ya gamu da masu sana'a yana ba su jarin 10,000 10,000, rana ɗaya sai ba mutum 100 miliyan 1. Sai kaga sun ƙara sana'o'i. Mutanenmu suna da zuciya amma ba jari, ba kuma hikimar zamani. Sai kaga mutum yadda ake noma da dukawa da gadon baya haka ake ta yi har yanzu, wahalar da yawa amfanin kaɗan. To duk waɗannan abubuwan sai mun gyara su, domin zamani ya zo da abubuwa iri-iri masu ban sha'awa, wanda ko muke fata insha Allahu za a ci gaba da yin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ta'ala ya bamu, dan an ce magabata suna cewa hanyoyin shiga aljanna akalul halal, as-sunna wa akalul halal. Wani ya ce hanyar shiga aljanna biyu ce kawai, ka bi sunnar annabi kuma ka ci halal. Kuma wani ya taɓa zuwa tamon tabi ya ce ni fa ba na sawun sawun gaba, kullum na sawun baya. Ce kai kana cin halal? Ya ce to ko a sawun bayan tsaya, wanda baya cin halal baya za a da shi a saka a gurin sa ranar alkiyama. So ya kamata mu kula da wannan, ko mu tashi mai zuciya, mu nemi aikin yi, mu nemi sana'a, mu dogara da kanmu, mu kuma yi abin da ya kamata. Domin wannan sunna ce ta annabawa, sunna ce ta sahabbai, sunna ce ta tabi'ai. Har manyan malamai zaka ga wasu malaman hadisi, malaman fikihu, yanzu ake malami ma ga ya je kasuwa sai a yi ta mamaki, a gafarta malami kaka kasuwa, sana'a da aikin yi. Shi malami ba zai sana'a ba, kun fi so ku dinga bai sadaka kawai. Eh, sadakan ma marhaban da ita, amma dai ya kamata malam ya shiga kasuwa shi ma dinga dan yin sana'a, yana yin aikin yi. Domin shi ma in ya tashi ya sai mota mai kyau, ya gina gida mai kyau, ya auri mace mai kyau, ya ci abinci mai kyau. Suka ji an ce malam ya lalace, a'udhu billahi. Ai irin ta su malam sai irin an samu wata mai ido ɗaya ko ta gurguwa ko ta mai cin zanzana, ya ce wannan irin ta malamai ce. So da su malamai kullum sadaka ake ba su. Zaka sai mutum an haifa masa 'ya'ya guda biyar, ɗaya daga cikin ta zama gurguwa, sai a zo a yi sallama ce gafata malam, wallahi alhaji ne ya ce yana gaishe ka kuma ga wata sadaka. A gani in mota sai ta tsufa ta lalace, a ce wannan irin ta malamai ce, kana tafiya tana mutuwa, kullum ana ta tura maka mota, sai a ce irin ta malamai ce. Wai shi malami ba zai ji daɗi ba. To mu muka jawa kanmu, saboda tun farko ba mu ɗauki sana'a da muhimmanci ba. Amma magabatanmu malamai za ga suna da sana'o'insu, ko za a ba su sai dai a ƙarfafa a taimaka musu, amma suna sana'a suna aikin yi. Wannan yasa in suka faɗi magana take da kima, kuma wani ba zai zo ya tiki ra'ayinsu ba, dan ba maula suke ba. In ka zo musu fatawa za su kalli Allah ne su yi maka fatawa, ba za su kalli me a jihunka ko me za ka ba su ba. Yasa sai tsoron Allah ya mamaye zukatansu kuma suka zauna lafiya. To mu muna son mu zauna lafiya sai mun haɗa da sana'o'i da aikin yi. Kada malami ya rena sana'a, kai ya rena aikin yi, kada kuma mu guji sana'a, domin aiki ne ko ɗabi'a ce ko hali ne na annabawa. Kuma Allah ta'ala ya yaba wa masu sana'a, ya yaba masu aikin yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sana'a kiyo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sana'a ta kasuwanci, sannan kuma sahabban da suke sahabbai suna sana'arsa. Akwai sahabbai masu yin ƙaho, akwai sahabbai masu suyan nama, masu gasa nama, masu fiki, yin ƙaho, sai kaga ko aure ne ma ba za a bashi ba, ko yana yin dukanci. Laraba akwai sana'o'in da suke gaba mai yin su sai kaskantacce. Don waɗannan sana'o'i Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takawa mutane birki akai. To za mu fara amsa tambayoyi. Akwai wani Awwal Shehu Usman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Tambaya ta ce, shin banda shirka wani laifi ne yake dawwamar da mutum a wuta? Dama ai abu uku ne: annifaqul akbar wal kufrul akbar wash shirkul akbar. Waɗannan abubuwan guda uku suke dawwamar da mutum a wuta. Amma duk riguwar laifi In ba halatta haram mutum ya ba, ba zai dawoma a wuta. Ma'ana kafirci ne, ita ma shirkan kafirci ne, da kafirci da munafunci. Annifaqul akbar shine munafunci irin na aqida, na kin Allah da manzansa, ko na ƙaryata Allah da manzansa, ko na jin haushin Allah da manzansa, ko jin haushin addinin Allah da manzansa. Wannan shine annifaqul akbar. Al-kufrul akbar mutum ya ce ma ba Allah, bai ma yadda da Allah ba, ko bai yadda da addinin Allah, ko bai yadda da shari'ar Allah ba, ko yana ga akwai gyara, ko bata dace da zamani ba ko lokaci ba. Duka waɗannan yana cin annifaqul akbar. Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau, suna na Abdullahi Sale daga Gombe.
To Abdullahi Sale, kana lafiya?
Lafiya kalau, Allah ya salam.
Ya jama'a, ya iyalinka?
Alhamdulillah, Allah ya salam. Muna godiya da wannan program da
Kaji muna tattaunawa ne akan sana'a da aikin yi.
ba da shi abin da sana'o'i da ka bayar na su sanar zogale yayi da sauran su matasa. Lallai.
To Allah ya sa albarka.
Amin amin. Malam, tambaya nake da ita.
Na'am.
Mene yana da kyau musulmi ya taimaka wajen gina coci da aka ɓangaren sana'arsa?
Kamar me?
Kamar za a gina coci a kira ni mai magini ne ni, ko kuma wata sana'a ta da ɓangaren sana'a ta ne.
To malamai a nan gaskiya sun yi maganganu, sun ce bai kamata mutum ya je gina coci ba.
To.
Sai dai in Kirista zai gina gidan da zai shiga ko rumfar da zai kasuwa.
Eh.
Amma coci wajen ibada ne.
Eh.
Kaga shiga za a ce Allah uku ne, a ce Allah yana da ɗa, a ce Allah yana da mata.
Eh.
Ƙara su su je su gina abinsu, mu ma mu gina masallaci, su gina coci, ragowan kuma da ba na ibada ba sai mu tarayya.
Eh.
Idan Kirista zai gina gida ga ya ce ka, sai ka je ka gina masa. In zai gina rumfar kasuwa, ka je ka gina masa.
Eh.
In zai gina wurin da ya shafi musulmi ma yana amfani da shi, wanda ba musulmi da harkar zamantakewa, wannan duk malamai sun ce babu komai.
Eh.
Amma gurin da zai ibada,
Eh.
ka gani, to ai kai wannan dama ai ba inda za a bi ta ra'ayinka ma ai bai kamata a gina ba. Bi ta ra'ayinsa ba za ka gina masallaci ba. To haka ce zamantakewanmu da Kiristoci zama ne na amana, zama ne na mu'amala, amma ba na mu saki addininmu ko su saki addininsu ba, ko mu cakuɗa addininmu da nasu ba.
Haka ne. Haka ne. Eh, gaskiya ne malam.
Ɓangaren mu'amala Allah ya yarda mu mu'amala da su, har aure ma yadda ka auri Kirista, kai sana'a, ka siya, ka siyan maka, je ka duba shi in baya da lafiya. Amma an zo magana aƙida, ka ce qul huwallahu ahadun, shi ya ce ba ahadun ba ne, to kaga.
Gaskiya. To Allah ya saka da alheri malam.
Eh, amin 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 amin.
Allah ya saka da alheri.
To amin amin. Kun ji tambayar da Malam Abdullahi yayi akan musulmi ya je ya gina coci. Duk fatawoyin da na gani na Malikiya da manyan malaman duniya su amince mutum ya je ya wannan ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh Sunday.
Sannu, lafiya?
Dawo ya ibada.
Alhamdulillah, daga ina?
Daga Ghana.
To kina lafiya, ya Ghana?
Lafiya lau.
To masha Allah, kin ji muna magana.
Eh, na ji.
To me zaki ce?
Ina da tambaya ne a kai.
To akan me?
Eh, wata ɗan uwana ta bani kuɗi. Na kara na ta kasuwanci. To sai na je hanya na zo sai in sawo mata wani kayan abinci da saura. Amma ba dai ta ba ne. Sai na ce yin ba.
A da tabba kasuwanci riba za ku dinga rabawa?
Eh, ta ce dai duba dai in ta jujjuya kasa bar shi wurin ta yi ce. Ta ci in kyautata mata.
Ta mata, amma abin da nake so kai ya zama kamar bashi ne da ruwa. Idan ya zama ba ki ta yi juya, ƙara ku yarjejeniya, ku yi agreement cewa duk sanda kika samu riba ita tana da kaso kaza. Kin ga in kin bata a wannan kasan, kin ga kin bata haƙƙinta ne na ta baki kuɗi kina juyawa. Eh, amma yanzu abin da ake gudu baki babu.
Haka nan ne.
Eh, amma ki ce mata ba bashi ba ne, juyawa za ki dinga yi, in kin samu riba tana da 20%, kina da 80%, ko kina da 30 tana da 30, ko 50 da 50.
To na ji.
To kin ga a cikin wannan kasan sai ki dinga kawo mata Wannan siyayyar da zaki mata.
To na ji.
Eh, ƙwarai. To amin, amin, amin. To alhamdulillah, dama ana yin wannan. To kaji laifukan da suke dawamar da mutum a wuta. Daga Ado Turaki Askira yace assalamu alaikum malam, a bani shawara yadda zan riga samun kushu'i a cikin salloli na, musamman ma na farilla, domin in na ni kaɗai ne jam'i. Ai ko dole ka je jam'i, tunda nutsuwa ai ita a jam'i aka fi so a same ta. Ayyukan nafila ne ake so ka yi kai kaɗai, amma aikin farilla ka yi a cikin mutane shi zai fi. Wannan nafila kuma sai ka dinga tashi kana yin nafila ka kai kaɗai. Kuma kushu'i shine ka tattara zuciyarka, kada ka bari ta tafi yawo kasuwa ko ta tafi yawo gona ko ta tafi yawo wani guri, ya zama tana tunanin lahira, tana tunani. In kana son kuma kai ka yi magana da Allah, to ka shiga sallah. Wani tabi'i ya faɗi wannan magana mai kyau. Kana son Allah ya magana da kai ko kana son ka yi magana da Allah? Qur'ani da sallah. Kana karanta Qur'ani kuna magana da Allah. In kana sallah Allah yana magana da kai, kana ganawa da Allah. Saboda haka nan ka tara hankalinka ka san a gaban wa kake. Wannan daga Awwal Dauda ya ce malam Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam, wani ranaku ne ya kamata a yi azumin farkon wata, tsakanin wata da kuma ƙarshen wata? Ranakun wata akwai 13, 14, 15, ana kiransu ayyamul bidi, to su ake azumta. Ko kuma ka yi in yayi 9 sai kai 10, in yayi 19 sai kai na 20, in yayi 29 sai kai na 30. Halo? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana lafiya? Daga ina? Daga ina? Ok, daga Fatakwal. Me tambayanka? Kaji muna magana akan mahimmancin sana'a da aikin yi a musulunci. To me zaka ce?
Malam, nawa ne ka'idar kuɗi da zakka kuma me za a kira kowanne?
To ka san duk shekara ake fitar da nisabin zakka. Wannan shekarar na ga sun kawo kusan ya kai 1,100,800. Miliyan 1 zakata 25,000, 800,000 zakkarsa 20,000. Kaga wanda yake da 1,100,800 sai ya fitar da 45,000.
Kuma malam, misali ni ne nake da yake kasuwa ina juya kuɗi na. To sai ya zama na suna karuwa. Wasu a cikinsu sun yi shekara, wasu ba su yi shekara ba. Na tashi furta zakka don su zan yi fitar da ba ɗaya ko kuma warewa zan yi?
A ai in ka zo shekara gaba ɗaya za ka lissafa kuɗin da kake da shi ba. Shekara da wanda ba su shekara ba da wanda ka samu jiya ma kafin kai zakka yau, duka sai ka lissafa su, duka kuɗinka ne. Eh, sai kai musu zakka. Wannan daga Firdausi Gimba ta ce malam, shin cin kazar KFC ya halatta, kuma ya matsayin ƙarin farce ya halatta? Kamar ya ƙarin farce, farce a yanke shi ake yi duk sati ake so, ko kai ya wuce kwana 40 baka cire farce ba. Masu barin farce zako zako na niyyar nasa hikimar da ke cikin haka. Ya za a yi kwalliya da farce sai ka ce mayu, ko ka ce aljanu ko shaidanu ko dodanni. Farce ni ban ga wani kyau a wajen tara farce ba. To sannan kuma cin kaza KFC in ana yanka da sunan Allah a ci, in kuma marinta ake a bubbuge ta ta zama mushe, in ga ba za a ci ba. Wannan sai a tambayi KFC ya kuke samar da kazar ku. In sun samar da ta hanyar halal mu ci, in kuma mushe ce sai mu ba. Adi Abdullahi, da fatan malam yayi ni inda muke sauƙi a wayoyinmu, menene hukuncin ta? Allah ya kara malam lafiya. Game ne, akwai game na caca wanda za ka kai da wani kuma ku sa kuɗi, in ka ci ya baka, shine ake kira ko dai ka zamo garim ko ganim, shine caca. Ganim ko garim, ganim shine ka ci, garim kuma kai asara. Shi Muhammad bin Salih Usaimin a cikin liqa'at maftuh ya fada fatawa akan cewa idan abu kai kake da kanka kawai tarfihi ne, kawai ka sauke wani abu maimakon ka zauna a kwakwalwarka ba ta tunani, ka yi zikiri, ka yi addu'a. Da wani ba sai zauna ta zikiri kawai ta salati, ko yayi salatin, yayi istighfarin, yayi halala, yana so wani abu da zai dawo da zuciyarsa haka, ya ɗauko wani abu na shiga ko na fita, kamar fakki ko dama algaz, warware wata matsala ko kuma fita daga wani kunci. To irin waɗannan abubuwan suna saita ƙwaƙwalwa.
Dan mutum ya ɗauko wannan yana yi shi kaɗai, malamai suna ga in dai har ba a lokacin da ya kamata a yi ibada ko a yi zikirin safe ko a yi na yamma ko a yi azkar ba ne. Daga Hauwa Salisu, Allah mai da malam gida lafiya. Malam, tambaya ta shine so nake mijina ya sake ni, wallahi ba na son shi, kuma har mun haifi 'ya'ya huɗu, amma ce shi ba zai bani, kuma wallahi ba na son shi. To don ba kya son shi ni zaki ga na ku haifi 'ya'ya huɗu kice ba kya son sa? To aka ya aka ku haifi 'ya'ya huɗu ne wanda ba kya so? Ta yaya ba kya son sa kuma har kika ɗauki ciki da shi, kika haifi ɗa, kika shayar da ɗan har ya girma, kika sake ɗaukan ciki da shi, kuka sake haihuwar ɗa ya girma, kika sake yadda da shi, ya sake miki ciki, kika sake haihuwar ɗa ya girma, sai yanzu aka kice ba kya son sa? Ke so wasa ne? To in ba ki yi haƙuri kawai ki reni 'ya'yanki. Shi shawarar da zan baki kenan. In ma kin fita yanzu ina za ki to? 'Ya'ya huɗun me makomarsu? An ba kya son mutum, gaya masa tun da ya zo zancen ki ce ba kya so, ko tun kafin a shiga mu'amala aure. Amma yanzu an yi tenuwa nawa? Tenuwa nawa 'ya'ya huɗu, ko shekara biyu ne tsakanin su fa, shekara 8 kenan. Shekara 8 in gwamnati ne tenuwa biyu ne na gwamna. So ki yi haƙuri kawai, abin nan ki zauna da mijinki, a yi masa nasiha ya ji tsoron Allah ya kula da ke. Amma yanzu in kin fita ma, ɓacin ran da zaki bari a gida na 'ya'yanki da makomarsu da wacce za ta riƙe su, in kin tafi da su wa zai aure ki da 'ya'ya huɗu? Wannan zamanin da mutane suke gudun mace mai shekaru ko mace mai 'ya'ya in ba kuɗi gare ta ba, wa zai aure ki? Sannan kuma in kin bar masa 'ya'yan me makomarsu? In kin tafi gidanku a ina za ki zauna? Babanki zai zauna ki ta masa zawarci ko kuwa duniya za ki shiga? Ki yi haƙuri tunda har an riga an kai wannan matsayin cewa Allah ya kai, kuma ka ji tsoron Allah mijin Hawwa'u, ka tsaya ka kula da ita tsakani da Allah. Mu ba mu goyi bayan ku rabu ba, sai dai a yi haƙuri. Kai kuma Allah zai tambaye ka ranar alkiyama akan haƙoƙin Hawwa'u, ka kyautata mata. Ka gani tunda an yi aure an haifi 'ya'ya ba maganar rabuwa yanzu kwata-kwata. Amma an rabu ba a rabu ba. Malam, Allah ya saka da alkhairi, ina da tambaya, ina Saudiya, in mun shiga tura kuɗi a canza kuɗin, in na canza kuɗin tana ƙaruwa, menene hukuncin cin wannan ƙarin? Ai ba matsala, canjin kuɗi dama dole ya ƙaru. Canjin kuɗi na ƙasa da ƙasa ai ƙaruwa yake yi dama, shine sana'ar canji ai, wannan ba matsala. Kuɗin ƙasa ɗaya su dinga ƙaruwa shine problem. Kuɗin a baka kuɗin Najeriya sababbi ka ba da tsofaffi ɗaya fi ɗaya yawa. Amma kuɗi in zaka canza kuɗin Nijar ko na Saudiya ko na Dubai ko na Turai ko na Amurka da na Najeriya, dole sai an samu wani yafi wani yawa. Wasu ma sana'a su kenan, sana'ar canji, ko ba laifi ba ce in an kiyaye dokokinta da ƙa'idodinta da sharuɗanta, wannan babu laifi. To wannan kuma Yahaya Ahmad Manga ya ce, malam ni ne janaba ta kama ni, kuma daidai lokacin zan yi wanka in fita. To malam, idan na yi wanka gaba ɗaya ya isa ko sai na ƙare wanka sannan in yi wankan janaba? Shi ka san wankan janaba ba a zura sabulu a cikin ruwan, saboda ruwan so ake zama garai-garai, bai jirkita ya zama najasa ko bai jirkita ya fita daga ruwa ba. So sai ka fara ɗan zubawa ka wanke jikinka, tunda ai wankan janaba manyan sharaɗinsa guda biyu ne, anniyatu wa ta'mimul jasad bil ma'i, kai niyya kuma ka game jikinka da ruwa. In waɗannan biyun sun samu, to rukunan wanka sun tabbata. Daga nan kuma sai ka shiga ƙarƙashin shaya ka sa sabulu kai ta cuɗa jikinka, tunda shi wannan dole ya gama jiki da ruwa. Shi ko wancan za ka wanke gurare muhimmai ne da suka zama masu ƙazanta ko masu dauɗa ko waɗanda suke wari ko kuma inda ya kamata a sa sabulu. To wannan shine abin nan ɗin Manga, Yahaya Ahmad Manga, wanda kuma da tasa tambayan ne muka zo ƙarshen amsa tambayoyin da muka yi a cikin wannan shiri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya yafe mana, Allah ya wa ƙasar mu albarka, ya nuna tashin Allah duk mara lafiya ka bashi lafiya, duk mai buƙata Allah ka biya masa, duk wanda yake halin kunci Allah shugabanninmu ka cika zukatansu da tausayi da adalci, ka cika zukatansu da rahama. Allah ka ba su iko da dabaru da hikimomi a ci gaba da mulki bisa adalci, bisa gaskiya, bisa amana. Allah mu kuma 'yan ƙasa ka sa mu zama masu haƙuri, masu juriya, masu addu'a, masu ba da uzuri, masu karɓan uzuri. Tunu na tashin hankali na masifu.
Allah duka yaye mana. Allahumma aslih lana dinana alladhi amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, wal mauta rahatan lana min kulli shar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.